Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya zargi jam'iyyar Labour da ke mulki a Burtaniya da yin katsalandan a zaɓen Amurka. Wani bincike na BBC ya gano cewa Rasha ta faɗaɗa shirinta na ɗaukar fursunoni domin su yi mata yaƙi a Ukraine. A Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa a jihar Katsina sun shiga halin ha'ula'i sakamakon harajin miliyoyin kuɗi da 'yan bindiga suka lankaya musu.
Da daddare ba ka bacci, da rana ba ka zuwa gona. Rayuwa na cikin matsala. Halin da muke ciki yanzu ma sun yanka mu haraji na miliyan 10, sai mun haɗa ta. Duk mai mata abin da zai bada 21,500. Mara mata ba sa su ba.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar matasa ta kaddamar da wani rangadi na musamman domin wayar da kan mazauna yankunan karkara kan matsalolin sauyin yanayi. To ko me waɗannan matasa ke so su cimma?
Waɗanga illolin da suke gani na canjin yanayi abu ne wanda tabi'o'inmu na yau da gobe suke na suke ja mana su. Mu yi hattara da irin wasu tabi'o'i kamar abin da ya shahi ta ɓangaren mu ce sara itace irin wanganan ga daji.
To za kuma mu koma Najeriya, inda wata ƙungiya ta arewacin ƙasar ta fara wani yunkuri na bunƙasa ci gaban yankin. Amma wadu waɗannan za su zo ne bayan na karanto labaran duniya. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya shigar da ƙara kan jam'iyyar Labour da ke mulki a Burtaniya, inda ya zarge ta da yin katsalandan a zaɓen Amurka. Sanarwar da ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Republican ya fitar ta yi nuni da rahoton da wata jaridar Burtaniya, wato The Telegraph, ta bayar cewa wasu mutane da ke da alaƙa da jam'iyyar Labour sun je Amurka don yin yaƙin neman zaɓe a madadin 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris.
As yet, there's been no official response from Labour, but party officials say
Wakilin BBC ya ce har yanzu dai babu wani martani a hukumance daga jam'iyyar Labour, amma jami'an jam'iyyar sun ce waɗanda suka yi tafiyan ba jam'iyyar Labour ce ta ɗauki nauyinsu ba. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa Rasha ta faɗaɗa yadda take ɗaukar fursunoni domin su yi mata yaƙi a Ukraine, kuma a yanzu ta haɗa da mutanen da ake tsare da su waɗanda ke jiran shari'a. BBC ta gudanar binciken ne dai tare da haɗin gwiwar shafin intanet mai zaman kansa na Media Zone da ke Rasha.
A new law introduced earlier this year obliges both prosecutors and defense
Wakilin BBC ta ce wata sabuwar doka da ta fara aiki a farkon wannan shekarar ta buƙaci masu shigar da ƙara da lauyoyi da su yi wa duk wasu wanda aka yi wa ake zargi da aikata laifi a Rasha ta yin kwantiragin aikin soji. Wata babbar likita a ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontieres, Dr. Naina Bala, wadda ta dawo daga Gaza, ta shaida wa BBC cewa ta ga wani irin yanayi na wahala da matsatsi da bata taɓa ganin irinsa ba a daidai lokacin da ake kira da a ƙara kai kayan agaji zuwa zirin.
According to the UN's Human Rights Agency, more than 400,000
Wakilin BBC ya ce a cewar hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane 400,000 a arewacin Gaza na cikin mawuyacin hali na buƙatar agaji. Lamarin da ya ƙara tsananta sakamakon har-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai kan sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya jaddada buƙatar Isra'ila ta magance matsalar jin ƙai a Gaza a tattaunawarsa da Benjamin Netanyahu a Tel Aviv. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya da Jamus sun kulla abin da suka kira yarjejeniya ta tsaro mai muhimmanci wadda ke da nufin inganta tsaro da ƙara haɗin gwiwa tsakanin manyan ƙasashen Turai biyu masu ƙarfin tattalin arziki. Jamus ce za ta buɗe wata masana'anta a Birtaniya don ƙera kayayyakin sarrafa manyan bindigogi. Kuma jiragen yaƙin Jamus za su yi amfani da sansanin sojin sama da ke Lossiemouth a ƙasar Scotland. Kazalika ƙasashen biyu za su yi aiki tare wajen ƙera jirage marasa matuƙa da kuma wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango. Taiwan ta ce wani jirgin ruwan yaƙi na ƙasar China ya bi ta gaɓar tekun da ya raba ƙasan biyu kwana guda bayan da Beijing da ta gudanar da atisayen soji a kusa da tsibirin. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce jirgin ruwan Liaoning ya nufi yankin arewa bayan ya wuce kusa da tsibirin Pratas wanda Taiwan ke iko da shi. A makon da ya gabata, Liaoning ya shiga atisayen soji da China ta gudanar a kusa da Taiwan, wanda Beijing ke kallo a matsayin yankin da ke ƙarƙashin ikonta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya zargi jam'iyyar Labour ta Birtaniya da bayar da tallafi ga tafiyar Kamala Harris ta barauniyar hanya. Lauyan Mr. Trump ya yi kira ga gudanar da bincike kan abin da ya kira shishigi a harkar siyasar Amurka. Ga fassarar rahoton Peter Bowes.
Wasikar da kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya aike wa hukumar zaɓe ta tarayya ta yi zargin cewa an gana tsakanin jam'iyyar Labour da ɓangaren Kamala Harris, tana mai jaddada cewa ƙoƙarin shigar da masu aikin sa kai Amurka domin taya abokiyar hamayyar Trump yaƙin neman zaɓe wani abu ne da ya saɓawa tanadin doka. Sanarwar ta kafa hujja da saƙon da wani babban jami'in jam'iyyar Labour ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya gabatar da shafinsa na sada zumunta, inda ya gabatar da tayin biyan kuɗin jirgi ga mutane da ke da sha'awar zuwa Amurka domin taimakawa Harris. Ya kuma ce jam'iyyarsa za ta yi tanadin masauki ga dukkan mai buƙata. A bisa doka dai, ɗaiɗaikun mutane ne ke bayar da tikitin jirgi kyauta ga masu sha'awar zuwa Amurkan domin taimakawa 'yan takara. Dokar Amurka ta baiwa bakin haure damar taya ɗan takara yaƙin neman zaɓe, amma doka ta hana baƙin shiga a dama da su a lokacin gudanar da zaɓe. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya zargi Kamala Harris da shigar da ƙasashen waje a cikin siyasar Amurka, lamarin da ya bayyana a matsayin wani abu mai haɗarin gaske. Kawo yanzu dai jam'iyyar Labour ba ta yi martani a hukumance game da wannan zargi ba, amma akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar da suka ce mutanen da suka yi tafiyar sun ɗauki hutu daga aikinsu, kuma ba jam'iyyar ce ta ɗauki nauyinsu ba.
To, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ministan Abuja, babban birnin ƙasar, Nyesom Wike, ya ba mabarata a birnin wa'adin mako guda su fice daga birnin ko kuma su fuskanci fushin hukuma. Ministan dai ya ce yawan mutanen da ke gararan ba akan titunan birnin na Abuja babban barazana ce ga tsaron birnin. Wannan na zuwa ne a yayin da Majalisar Wakilan ƙasar ta umarci ministan na Abuja ya gurfana a gabanta da sauran hukumomin tsaro kan ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a birnin na Abuja. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Ministan na Abuja Nyesom Wike ya ce ya ƙaddamar da yaƙi ne da mabarata a birnin na tarayyar Najeriya, inda ya ba mabaratan wa'adi daga nan zuwa ranar Lahadi 27 ga watan Oktoba su fice daga Abuja. Kamar yadda ya sanar a lokacin da yake ƙaddamar da aikin shimfiɗa kwalta a yankin Katampe.
In terms of security, let me say clearly now, we have declared war. Abuja is turning to beggar city.
A kan batun tsaro, mun ƙaddamar da yaƙi domin Abuja na neman zama birnin mabarata. Idan ka san kana da 'yar uwa ko ɗan uwa da ke bara akan titi, ka sani daga makon gobe za mu kama su kuma za mu fitar da su.
It is embarrassing.
Abin kunya ne mutanen da suka shigo abu na farko da za su gani shine mabarata akan hanya. Wani lokaci ma ba mabarata ba ne, miyagu ne kawai da suke fakewa da sunan bara. Ba za mu lamunci haka ba.
We will not allow that.
Mr. Wike ya kuma ƙara da cewa daga ranar Litinin mai zuwa zai fara kama mabarata a birnin na Abuja.
So I'm giving you a public holiday from now till Sunday. From Monday.
Na ba ku hutu daga nan zuwa ranar Lahadi. Daga ranar Litinin za mu kore su. Ya kamata a ce muna da birnin da za mu iya kira birni, amma abin takaici ne muna yaƙi da matsalar tsaro. Kawai wasu suna riƙe da ƙoƙon bara, wasu su ma ƙila informa ne.
They are. Maybe they may be informants.
Wannan dai na zuwa yayin da Majalisar Wakilan Najeriya ta ce ta ƙaddamar da bincike kan matsalar tsaron birnin Abuja, sakamakon yawaitar satar mutane ta hanyar amfani da motocin sufuri da ke zirga-zirga a cikin birnin, wato abin da ake kira one chance. Yanzu Majalisar Wakilan ta buƙaci ministan na Abuja ya gurfana gabanta tare da kwamishinan 'yan sandan birnin Abuja kan matsalar tsaron. Masana dai na ganin matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu sassan ƙasar, musamman yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga masu satan mutane ne dai suka haddasa ƙaruwar mabarata Abuja da kuma tsadar rayuwa da farashin kayan abinci, sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi tun farkon hawan gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun mabarata Abuja sai mu je ga batun rashin tsaro a Katsina, duk dai a Najeriya, inda al'ummomin wasu garuruwa shida na yankin ƙaramar hukumar Dan Musa da ke jihar ta Katsina suke cikin halin ƙaƙanikayi.
Sakamakon harajin naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka kakaba musu, baya ga hare-hare da 'yan bindigan ke kaiwa a garuruwan suna sace mutane don neman kuɗin fansa. Wata majiya ta shaida wa BBC cewa yanzu haka akwai mutum fiye da 20 da 'yan bindigan suka sace, suna garkuwa da su sai an biya su kuɗin fansa. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Bayanai daga yankin karamar hukumar ta Dan Musa a jihar Katsinar sun ce 'yan bindigan sun hana jama'ar garuruwan da abin ya shafa sakat, har abin ya kai ga hana jama'a zuwa aiki a gonaki. Kuma wani mutumin yankin wanda ya gwammace a sakaya sunansa ya bayyana irin halin da suke ciki.
Da daddare ba ka bacci, da rana ba ka zuwa gona. Rayuwa na cikin matsala. Halin da muke ciki yanzu ma sun yanka mu haraji na miliyan 10 sai mun haɗa ta. Duk mai mata abin da zai ba da 21,500. Yaran mata ba sa su ba.
To wani hali ake cikin game da haɗa kuɗin?
Suna nan ana ta ƙoƙari an ta haɗawa, ya zamu? Ai dole ne, dole ne ta kama. Yau ba ma zuwa gona dole saboda wa'annan mutane sun hana mu ta ba wanda ya je gona. Yanzu haka a nan garin mu mutum shida suka kai da shi, mutum dai wanda ke hannunsu ya hawa mu 20 da wani abu.
To yanzu ya batun zuwa a girbin kayan amfanin gona?
To girbin kayan amfani ban san yadda za ta faru ba. In tashin hankali ya yi wa yawa. Da waken suya ma fara ebuwa yanzu sai an hana kuɗin an ba su sannan mu je mu ebi waken suya ma da ke gonakin mu.
To a kan me yasa suka sara maku wannan haraji?
A kan su ke iko da kasai, inda yanzu su ke faɗi ana ji, ba mu da wani ƙarfi, dole ta kama sai mun haɗa kuɗin nan sannan muna son zama lafiya.
Garuruwa nawa abin ya shafa?
Garuruwa da akwai Tudu, akwai Bunkuza, akwai Kajawa, akwai Tashar Kaɗanya, akwai Tashar Biri, akwai Ɗan Ali. Duka ƙaramar kuma Ɗan Musa suke.
To ya matakan tsaro fa?
Allah dai ya rufa mana asiri. Matakan tsaron mu nan Allah. Yan bindigan nan suna nan dankara a cikin dajin yan tumaki, kuma dajin nan dai zai shigo kuma nan suke.
Yayin da muka tuntuɓi Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar ta Katsina, ya yi bayani cewa.
Su 'yan bindigan nan sun je sun yi sata a ƙasan Musawa, sai sojojinmu suka bi su to a garin Tashar Kaɗanya suka haɗe da su ɓarayin, sai suka halbe su, sai ɓarayin suka ruga suka bar baburansu da bindigoginsu. To tunda abin ya faru ne a garin Tashar Kaɗanya, sai suka dawo suka ce ai tunda wannan sojojin nan suka kore su a Tashar Kaɗanya nan suka bar baburansu da bindigoginsu, dole sai mutanen wurin sun biya su kuɗin baburansu.
To wane mataki kuke bi don kare jama'ar waɗannan garuruwa, musamman ma yanzu da ake ƙoƙarin kwaso kayan amfanin gona?
Mu a wannan tsarin muna operation yanzu na kwana 30 wanda ana jiwa a taimaka ma su manoma, sojoji da 'yan sanda da 'yan community watch ko da 'yan banga da 'yan civil defense na ƙananan hukumomi guda 19. Ana raka manoma gonakinsu su je su aikin gona don saboda kwaso kayan gonar su kawo gida. Wancan ma wata 3 da suka wuce shi ma mun yi haka na kwana 30 wanda muka raka manoma suka je suka yi shuka suka zuba taki a gonakinsu a ƙananan hukumomin da muka fidda muka yi. Saboda haka mu wannan abin da suke kullum faɗa muke da shi ko muna hana su. Kuma shi yasa za ka ga sai su samu 'yan ƙananan garuruka haka su je su ta matsa musu wanda ke cikin lungu. To ita gwamnati jihar Katsina ba za ta lamunci wannan ba, ba mu lamunci wannan ba, ko kullum haka muke, kuma insha Allah za mu ci gaba da kare al'ummar mu.
Ire-iren waɗannan matsaloli da jama'ar wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina ke fama da su dai nuni ne cewa har yanzu da sauran rina a kaba game da matsalar tsaro da ke addabar yankin arewa maso yammacin Najeriya, duk da ƙoƙarin daƙile ta da hukumomi ke ta bayar da tabbacin suna yi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko dai a cikin shirin kun ji cewar kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya zargi jam'iyyar Labour da ke mulki a Burtaniya da yin katsalandan a zaɓen Amurka. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiyar matasa ta kaddamar da wani rangadi cikin wasu jihohi da zumar wayar da kan mazauna yankunan karkara kan matsalolin sauyin yanayi. Matasan dai na gudanar da ayyuka daban-daban a yankunan karkaran domin yaƙi da matsalolin. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Wayar da kan jama'a kan illolin da canjin yanayi yake haifarwa a ɓangaren al'umma da muhalli da suka haɗa da ƙarancin ciyawar dabbobi, ƙarancin abinci, ambaliyar ruwan sama, zaizayar ƙasa da dai sauransu ne.
Makasudin wani gangami da wata ƙungiya da ake kira RGNCC mai fafutukar kare muhalli ta ƙaddamar da kuma take ci gaba da yi a cikin wasu jihohi na ƙasar. Bayan jihohin Doso da Tawa, tawagar ƙungiyar yanzu haka na cikin jihar Maraɗi, inda take ziyartar gundumomi daban-daban tare da tattaunawa da al'ummomin yankunan. Malam Garba Abubakar na ƙungiyar ta RGNCC kuma shugaban tawagar ya mana ƙarin haske kan wannan batu, yana cewa.
Saƙon da muka iso da shi ga wanga al'umma, muka nuna musu ke to waɗanga illolin da suke gani na canjin yanayi abu ne wanda tabi'o'inmu na yau da gobe suke na suke ja mana su. Mu yi hattara da irin wasu tabi'o'i kamar abin da ya shahi ta ɓangaren mu ce sara itace irin wanganan ga daji, ko yawan amfani da abubuwa na hawa hakan ga kamar masu sakin bakin hayaki da ke gurɓatar da yanayi da sauransu. To lalle mutane insha Allahu sun ɗauki alƙawulla da za su kawo nasu ƙoƙari su ga su ma irin yadda za su yi yaƙi da waɗannan illoli na canjin yanayi.
Matasa da dama ne dai wannan ƙungiya ke aiki da su domin ganin sun isar da saƙonta zuwa ga mazauna yankunan karkara, abin da Malam Tasu'u, ɗaya daga cikin matasan da ke wannan aiki, ke cewa suna ganin ci gaba.
Mun kan ma akwai abubuwa da dama wanda ba mu sani ba, amma yanzu gaskiya za mu ce alhamdulillah, kuma abun da mun ka sani mun ka amso ta ɓangaren su, muna kai shi wajen jama'a, muna wayar da kai, muna shifka itace, muna rena su, muna raba ma mutane su kyauta ma, mu kuma muna sa sau da ƙafa mu gani wannan itacen cewa lalle an tattala su har sun girma. Ta ɓangaren abin da ya sa ya sassaben zamani, nan ma muna wayar da kan mutane, kuma muna bi muna gani yadda suke sassabe cikin gonakansu.
Ƙasashe da dama ne dai suka amince da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan canjin yanayi, inda aka samar da wani kundi ga ƙasashen mai ƙunshe da gudunmawa da ya kamata kowace ƙasa ta bayar game da kokowa da matsalolin na canjin yanayi. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da suka amince da wannan kundi, da Garba Abubakar ya bayyana cewa aikin da suke shine na yaɗa wannan kundi zuwa ga al'ummomi mazauna karkara.
Kundi ne wanda bai samu kamar babban yaɗuwa zuwa ga al'umma na karkara ba. Tunda yau aiki in ana yin shi ba wai saboda mu kaɗai ba mu ce 'yan takarda ba ko mu ce a na magana 'yan bariki ne, a'a, al'umma na ƙasa kowa haƙƙi ne a gare shi ya san menene ake ƙasa. Sai mu ƙungiyoyi namu irin na horon hula, misali kamar SGNCC, muka ɗauki kenan tare da gudunmuwa Oxfam da kuma dahawa ta minista na kula da muhalli, muka ce to ya kamata a ce kenan wannan takarda mu wallafar da shi zuwa ga al'umma su san menene ta ƙunsa.
RGNCC dai ƙungiya ce da aka ƙirƙiro a shekarar 2010, wasu ta ƙumshi matasan ƙasar na Nijar da ke fafutuka kan sauyin yanayi, da wasu ke wakiltar ƙasar ta Nijar a ƙungiyar matasan Afirka kan sauyin yanayi, da ke kuma zaman wani rukuni na ƙungiyoyin matasa da ke aiki a fannonin muhalli, sauyin yanayi da makamashi don ci gaba mai ɗorewa.
To gaida Tchima Illa Issoufou. To a Najeriya, wata ƙungiyar 'yan Arewa ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau ta ce tana neman goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo a wani yunƙuri da ta fara na samar da haɗin kan ƙasa da ci gaban yankin na Arewa. Ƙungiyar dai ta kai wa tsohon shugaban ƙasar ziyara ne a gidansa na Abeokuta, inda ta ce manufar soma tuntuɓar ita ce samar da mafita ga taɓarɓarewar tattalin arziki da matsalolin tsaro da kuma matsalolin siyasantar da shiyar, waɗanda suka yi imani sun haifar da cikas ga ci gaban arewacin Najeriya. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Tawagar shugabannin Arewa masu kishin ginuwar demokuraɗiyya sun bayyana hikimarsu na tuntuɓar masu faɗa a ji a ƙasar. Ajandar su ta mayar da hankali ne kan magance rashin tsaro da koma bayan tattalin arziki da rashin aikin yi, da kuma tabbatar da an kaucewa duk wasu al'amura masu nasaba da siyasantar da al'amuran shiyar Arewa, a ci gaba da lalubo hanyoyin gina shugabanni da za su jagoranci al'ummomin shiyar.
Why shouldn't I wake you up at odd hours to ensure that we are able to maintain peace?
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana farin cikinsa da kuma fatan goyon bayan shugabannin Arewa a ƙoƙarinsu na samar da haɗin kai da ci gaban shiyar. Tawagar jagororin ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya jaddada buƙatar haɗin kai da binciko dabarun farfaɗo da yankin Arewa ne kan gaba.
Burinmu shine mu samar da haɗin kai, mu samar da ci gaba a arewa da kuma ƙasa baki ɗaya ta hanyar kira Da kuma zaburar da al'umma lalle lalle a samar da jagoranci na gari da shugabanni na gari. Wannan ƙungiya da muka yi ba ƙungiya ce ta jam'iyya ba, ƙungiya ce wanda za ta yi la'akari da ci gaban siyasar Arewa da Najeriya da shugabanci na gari. Sai muka yi hangen cewa muna buƙatar mu ziyarci dattawa da shugabanni na ƙasa, mu kai musu tallan wannan manufa tamu, kuma mu ji shawarwarinsu a matsayinsu na iyaye. Mun rubuta duk wani fitaccen shugaba a Najeriya takarda. To shi ya ba mu rana, kuma ta kansa muka fara.
Kamar me kuka faɗa masa?
Mun gaya masa na farko manufofinmu. Ya yi na'am da wannan hange namu cewar kar mu zauna kullum sai ƙorafi, shugaba kaza ya kasa. Wannan ƙorafi ba zai kai mu ko'ina. Muka ce mu zo mu zauna mu kalli ƙorafe-ƙorafen, kuma ina ne shekarun nan 25 da muke dimokuraɗiyya muka samu tuntuɓe da kurakurai.
Masu suka dai sun nuna damuwarsu kan matakin da tawagar ta ɗauka na neman tubarraki daga shugabannin kudancin ƙasar kan matsalolin Arewa. Malam Ladan Salihu, tsohon darakta janar na Radio Najeriya FRCN, wanda ke tare da tawagar, ya kare matsayinsu.
In ka dubi shi kansa wanda muka kai masa ziyara yau, Shugaba Obasanjo, mutum ne wanda ya taka rawar gani a shugabanci a Najeriya. Muna yi ne don jama'a a bayyane, ba ma mamunga mamunga a wannan tafiyar da kawo ci gaban siyasa da demokuraɗiyya a sashen arewacin Najeriya da kuma ɗabbaka ta a ƙasar Najeriya gaba ɗaya da yardan Allah.
Masana na cewa rashin haɗin kai da rashin hangen nesa daga shugabanni sun taimaka wajen jefa yankin halin da ya samu kansa a yanzu. Tawagar ta ce don magance hakan yasa ta fara tuntuɓar shugabanni da za su kawo gyara da gina yankin da murya ɗaya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yau dai kan batun siyasar a Najeriya, yayin da shugabannin jam'iyyar PDP ke ta kai komo kan neman hanyoyi da za su ɗinke ɓarakar da ta baibaye jam'iyyar. Masana harkar siyasa a Najeriya dai sun fara tsokaci kan tasirin yunkurin warware badakalar da ta yi wa jam'iyyar katutu.
Kaga jam'iyyar tana haɗe da mutane ne daban-daban masu bambance-bambancen manufofi a yadda suke son jam'iyyar ta kasance a shekara ta 2027. Ma'ana, waye zai fito takarar shugabancin ƙasa a wannan jam'iyya? Akwai waɗanda suke nuna tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yana da sha'awar ya dawo. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa ya kamata, tunda ya gwada kusan so biyu so uku bai samu nasara ba, kuma ga shekaru, akwai buƙatar a bamma wasu.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken rahoton. Fitaccen tauraron fina-finai ɗan asalin ƙasar Burtaniya Idris Elba na da wani babban burin kafa wani ƙasaitaccen birni a nahiyar Afirka wadda ke matsayin asalinsa, inda zai buɗe manyan masana'antun wasannin kwaikwayo guda biyu. A wata hirarsa da BBC, tauraron fina-finan Hollywood ɗin ya sha alwashin taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa sana'ar fina-finai a Afirka. Ga Zubairu Ahmad ɗauke da fasarar rahoton Thomas Naadi.
Idris Elba fitaccen tauraron wasan kwaikwayo ne mai fitowa a fina-finai. Daga cikin fitattun fina-finansa akwai tarihin Nelson Mandela mai suna Mandela: Long Walk to Freedom.
I have fought against white domination.
Na yi yaƙi da mamayar fararen fata da ma na baƙar fata. Ina son ra'ayin 'yancin dimokuraɗiyya ga dukkan al'umma.
I have cherished the ideal of a free, democratic society.
Elba na da matuƙar sha'awar ganin ci gaban sinima a Afirka da kuma yadda 'yan Afirka ke ba da labarinsu da kansu.
Our culture has oftentimes been told back to Africans from outsiders.
Galibin mutanen da ke waje su ke ba mu labari game da al'adunmu. Babu abin da kake ji a ciki sai damuwa da suka shafi yadda aka bautar da mu da yadda aka yi mana mulkin mallaka. Idan kuma kana magana game da fina-finan Amurka ne, ko ka san bambanci tsakanin biranen New York da Los Angeles? Za ka iya cewa New York na da motocin haya masu fentin launin ɗorawa, shi kuwa Los Angeles na da yawan gaɓar teku. Ta ya ma ka san da hakan? Amsar ita ce ta hanyar kallon fina-finai kawai.
Right? And how have you done that? By the films.
A wani taron koli na kwana 3 da aka yi a kan sana'ar fina-finai, ya shawarci shugabannin Afirka da masu ruwa da tsaki a sana'ar da su tallafa a sana'ar ta hanyar saka jari a ɓangaren, inda ya ce yana ma da nasu tsare-tsaren shirin gina babban masana'antar fim a ƙasar Ghana.
The business of building a film studio is so multi-layered. So for me, I've been doing two at the same time.
Sana'ar fina-finai ta karkasu mataki-mataki, kamar ni ina tafiyar da abubuwa biyu a lokaci guda. Na farko daga ciki shine ƙarfafa hukumar samar da fina-finai ta ƙasa.
Na biyu kuma shine samun ƙasa da mutanen da suka dace su taimake ni wajen gina wannan sana'a, kuma ina ganin tuni na sami inda ya dace domin ɗorawa.
Found a site where we can build on.
Ba ƙasar Ghana ce kawai a gabansa ba, a farkon wannan shekara ma an ba shi wani fili a tsibirin Zanzibar na ƙasar Tanzania, inda nan ma yake da muradin kafa wata masana'antar fina-finai. Ba wai kawai yana mayar da hankali ne ga bunƙasa fina-finan da suka shafi Afirka kawai ba, yana ma kan gudanar da wani shiri mai dogon zango mai alaƙa da farfaɗo da tarihin da ya shafi tsibirin Sherbro da ke gaɓar tekun Saliyo, wanda yake son ganin ya mayar da shi ƙasaitaccen birni mai tafiya da zamani a duniyar wasannin kwaikwayo na sinima.
It's been 6 years we've been working on that project, and it's going to take another 20 years before
Shekara 6 kenan muna wannan aiki, sannan zai iya kai shekara 20 nan gaba kafin mu samu cimma moriyarsa. Yanzu mun samu wani tsibiri da muke ganin tsarinsa ya dace da irin yanayin da muke nema. Muna kuma gudanar da bincike domin farfaɗo da shi da muke fatan cikin taimakon Allah nan da 'yan shekaru masu zuwa za mu fara tafiyar da aikin.
God willing, in the next few years we'll start to break ground.
Elba dai na alfahari da kasancewarsa ɗan asalin nahiyar Afirka, kuma babbar fatansa a kullum ita ce tabbatar da wannan asali nasa ya ci gaba da ɗorewa.
My mom is from Ghana, my dad's from Sierra Leone, so I was raised in a household that had both cultures.
Mahaifiyata 'yar asalin ƙasar Ghana ce, yayin da mahaifina ya fito daga Saliyo. Don haka, na taso a gida mai mabambantan al'adu. Ina son rana, ina sha'awar zafinta, haka ma ina son zama cikin mutane da ke martaba al'adunsu na zamantakewa. Duk lokacin da na je ƙasar Ghana, wannan wurin matuƙar burge ni yake, kuma duk da ban ƙware a harshen mutanen yankin ba, amma dai yanzu haka ina ci gaba da koyo.
That side. We don't speak the language yet, but I'm learning.
To a gaida Zubairu Ahmad da fasaran wannan rahoto. Yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni a taƙaice.
Ɗan wasan Newcastle Anthony Gordon ya tsawaita kwantaraginsa a ƙungiyar ta Premier. Ɗan wasan mai shekara 23 ya ci ƙwallo 15, ya bayar da 11 an ci a cikin wasa 74 da ya buga a ƙungiyar. A 2023 Newcastle ta saya Gordon daga Everton kan kuɗi fam miliyan 45. Liverpool ta so sake sayen ɗan wasan ta mayar da shi gida, amma cinikin ya ƙi yiwuwa. Tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi hatsari a kan hanyarta ta zuwa filin wasa a jihar Plateau. Ƙungiyar ta 'yan ƙasa da shekara 18 ta je Jos ne domin buga wasan mako na biyar da Plateau a gasar matasa. Cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, Kano Pillars ta ce haɗarin da sauƙi tun da babu wanda ya rasa ransa. Abubakar Isa Ɗandago shine daraktan watsa labarai na ƙungiyar.
Suna kan hanyarsu daga otal ne zuwa filin wasa na New Jos Stadium. Suna kusa da zuwa filin wasan ne aka ɗan samu matsala, kusan kamar birki ne ya ƙwace wa shi direban motar. To shine abin ya ritsa da shi direba ɗin da kuma 'yan wasa kusan guda bakwai haka, wanda a halin yanzu suna can suna karɓar magani.
A ci gaba da gasar zakarin nahiyar Turai, a yau za a yi fafatawa da dama. Atalanta, Celtic, Barcelona, Bayern Munich, Manchester City, Sparta, RB Leipzig, Liverpool, Atletico Madrid da kuma Lille. A sakamakon wasannin da aka fafata a jiya, Real Madrid ta doke Dortmund da ci 5-2 a wani wasa da ke cike da ban mamaki, bayan Dortmund ta doke Real Madrid 2-0 a minti 45 ɗin farko. Bayan dawowa minti 45 na biyu ne Madrid ta farke, inda Vinicius ya ci ƙwallo uku rigis. Sauran wasannin da aka fafata, AC Milan ta doke Club Brugge da ci 3-1, Monaco 5, Crvena 1, Arsenal ta doke Shakhtar 1-0, Aston Villa 2 ta ci Bologna, Girona ta doke Bratislava 2-0, Juventus kashi ta sha a hannun Stuttgart, PSV da PSG sun tashi kunnen doki.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. So kar a manta dai, a koda yaushe za a iya sauraron shirye-shiryenmu da a shafinmu na bbchausa.com, inda kuma idan aka ziyarci shafin namu yanzu a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa 'yan bindiga sun yanka haraji ga jama'a a jihar Katsina. Akwai labaran wasanni da ke cewa Manchester United ta tuntuɓi Xavi kan maye gurbin Ten Hag, West Ham kuma na zawarcin Terzic. Akwai labarin da ke cewa abin da Obasanjo ya faɗa wa 'yan ƙungiyar Malam Shekarau a Abeokuta. Akwai labarinmu daga Gabas ta Tsakiya da ke cewa tunda Isra'ila ta kashe Sinwar, me ya hana dakatar da buɗe wuta a Gaza?
Sannan akwai hukunci 10 da kotu ta yanke kan zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. Duk waɗannan labaran za a same su a shafinmu na bbchausa.com. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. An kai da Badamasi Abdulkadir Muktar da ya shirya shirin, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.